Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Kada ku manta, idan wannan ne karo na farko, ku subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkanin waɗansu bayanai da zarar mun ɗora. So alhamdulillahi, masha Allah. Wannan bidiyo ne da za mu yi akan wato abubuwan da suka faru last week da kuma yanayin performance na wato ainihin signal ɗin da nake bayarwa a VIP ɗina da kuma yanayin da nake gabatar da mentorship ɗina da sauransu. So alhamdulillahi, last week an yi news da dama wanda ya haɗa da har da NFP, wanda NFP ɗin nan kun san non farm payroll ne, wato wanda yake ba da measurement akan employment da unemployed na wato United States of America, wanda yake affecting dollar da sauransu, wanda news ne yana zuwa ne tare da card news. So alhamdulillah, duk abubuwan da na faɗa su suka tabbata, wanda kuma a halin yanzu zan faɗa muku wani news ne wanda wannan satin zai zo ya ba da matsala, kuma wani news ne wanda wannan satin zai zo wanda yake da very very influence a market, wato zai iya hautsina market, zai iya janyawa market ta tafi kowane kalan direction. So ɗaya daga cikin manya-manyan news da za a gabatar shine ranar Wednesday, wanda ranar Wednesday ne za a yi CPI ɗin nan. Duk inda kuka CPI ɗin nan sun zo kusan guda uku ɗin nan a lokaci ɗaya, yawancinsu suna ba da good formation na kasuwa, wato akan samu more than 100 pips, 200 pips akan movement na wato ainihin market. So lalle wannan news ne wanda yake sanya wa kasuwa wato ta yi samu volatility sosai da sosai, ya zama movement ne mai ƙarfi wanda ya janyo ma kasuwa dukkanin wani abu da ya danganci dollar, Bitcoin ne, gold ne, euro USD ne, USD CAD ne, USD JPY, dukkan waɗannan abubuwa idan ku kalle su a lokacin da za a gabatar da wannan news ɗin, za ku ga cewa abubuwa ne waɗanda suke canza direction na wato kasuwa entirely. So yana da kyau ya zama na cewa jama'a kuna lura da waɗannan abubuwa da sauransu. Wannan news za a gabatar da shi ƙarfe 1:30 ne na wato rana, wato lokacin da America ta buɗe ƙarfe 1 da minti 30 daidai, wato kamar a ce ƙarfe 8 na safen mu shine ƙarfe 1 na America. Kamar a ce ƙarfe 1 ranar mu kenan ko idan mu ƙarfe 1 ta yi ta rana, to mu kuma America, a America yana zuwa ƙarfe 8 kenan na safe. So kun ga wayewar garin su kenan a lokacin bankuna sun bubbuɗe. So da minti 30 da buɗe waɗannan bankunan za a yi wannan news ɗin, wanda shine ake kira da CPI. CPI news yawanci idan kuka ya zo guda uku ɗin nan, so lalle yana nuni da cewa lalle kasuwa za a samu hautsinewa na kasuwa, wato kasuwa za ta tafi wani direction na daban wanda sannan kuma za a samu volatility mai yawa a cikin wato wannan kasuwa. So abin da news yake gabatarwa shine change in the price of goods and services purchased by consumer actual greater than forecast is good for currency released monthly about 16 days after the month ends. Kun ga idan ya zama da cewa saura kwanaki wato 16 akan wata zai ƙare wannan news ɗin yake fita, wanda idan muka lura da yau muna da on 9, so kun ga gobe 10, jibi 11 ko, which is ranar Tuesday. Ranar Tuesday shine 7, shine 12. Ranar Wednesday zai zama kamar 13 kenan. So kun ga 16 days after the month end. Release monthly about 16 days after the month end, bayan wata ya ƙare da 16 days yake yawan zuwa. So kun ga da yake an ɗan samu irin wasu wato watannin masu 31 ne da sauransu. So news ɗin ya fito a irin waɗannan lokuta. So this week on Wednesday 12 kenan za a yi wato wannan news ɗin kamar yadda kuke gani a haka. On 12 za a zo a yi wato wannan CPI news ɗin nan. CPI news idan kuka lura da ita, kasuwa ce wacce let's say kamar gold zai iya yin wato yayi sama, to za ku ga ya iya tafiya 100 pips, sannan za a iya dawowa ƙasa another 100 pips ko kuma yayi above that. So haka CPI yawanci yake fita ga waɗanda suka iya trading ɗin shi, sun san yadda za su biye mai. Ga waɗanda suke mentorship ɗina, I already talked to them, I already taught them about how to trade this CPI. So you are more than welcome to the wato mentorship group idan wani ya yi joining. So kamar yadda kuke gani a halin yanzu akwai core PPI.
Shi ma wannan news ne wanda yake janyawa kasuwa idan kuka ya zo yawancinsu guda biyu, da core PPI da PPIM da unemployed. Za ku ga duk za a yi su ne a lokaci ɗaya, wato a lokaci ɗaya wannan ƙarfe 1:30 ɗin nan na wato safiyan America za a gabatar da shi, wato 1:30, wato 8:30 kenan na safiyan America at that very time. So amma mu kuma mu a nan agogonmu na Najeriya zai nuna mana ƙarfe 1 ne da rabi. To a wannan lokacin za a yi wato wannan news ɗin wanda muka duba za ga forecasting ɗin da ake mai is a very good forecast. Previous kuma an samu 248K. Now people are forecasting 251K. So bari mu ga tsaya mu ga actual what is going to happen with the actual again idan ya fita. So wannan idan news ne ya fita, za mu tsaya sai mu duba me zai faru dangane da news. So let me take you to my VIP and check the channel. Kamar yadda kuke gani, wannan shine channel na wato ainihin VIP ɗina inda nake gabatar da signal ɗina. So alhamdulillah, last week mun samu wato 100% winning ratio, babu loss ko guda ɗaya. 50-50 pips muka dinga haɗawa wanda ya kai mu total muka haɗa kuɗaɗe wannan pips masu yawa. In ba a manta ba, Monday yana fara mana daga ranar yaushe ne? Last week Monday ya fara daga on nawa ne? Da ku sai mu tsaya muyi lissafin abin da muka samu ga abun nan ɗin ku. Shi yasa ban yi lissafin ba, ya kama on 4 kenan. So zan duba wato wannan ɗina, an ga July 5, kun ga gashi nan 4 lokacin da ya fara. So 4, buy gold 20 pips, that's 5 40 pips, TP hit 50 pips. So already mun samu 50 pips. Sannan kuma ga wani nan ma GBP JPY 20 pips, 35 pips. Okay, is not effective. Okay, lokacin da na yi magana akan news ne da zai fita. GBP JPY running pips again. So kun gani ga lokacin da when we are almost to hit the take profit level, kuma kamar gashi nan kamar yadda kuke gani. So jama'a, in ba kwa join wannan VIP, kun gani shi ma 50 pips. So how many pips kenan muka samu in total? 100 pips. So now, okay, bari na nuna muku yanda abun ya tafi. On July 3 na riga na bayar, wanda wannan yana ɗaya cikin abubuwan da mun samu 150 pips kenan in total, saboda last week on 3 na ba da signal wanda ya yi hitting take profit, shi ma gashi nan, wanda last week signal gashi nan buy zao, ga take profit ɗin nan da na bayar da ya je hitting ɗin shi. I need your prayer. Okay, so sai wannan mun samu shi ma 50 pips. Wannan ma mun samu 50 pips. Shine the last signal da na bayar, wanda kuma ina driving ne wannan signal ɗin ita ma ɗin ta zo, kun ga 50 pips ne. So ban call out to my VIP group lokacin ina driving ne. So ban lokacin da na shiga wannan market ɗin ba dama in yi typing har in tura wannan signal ɗin. Shi yasa mentorship yana daɗi, mutum ya biya mentorship. So a mentorship za ka iya kai ma ka ringa providing signal naka da kanka. So in total we already made 150 pips. Sorry, 150 pips, which is 150 pips gain. Kun gani? So idan muka duba 0.01 zai baka, zai ba wa mutum dala nawa? Dala 15. Kun ga masu amfani da $50 kenan sun samu $15 cikin sati ɗaya. $15 wajen 12,000 ne ko 13 ka samu cikin sati ɗaya. $50, jarin nawa ka sa? Jarin 35,000, ka samu 12,000. To mutum ya manta 0.01 kuma 0.01, 0.1, sorry, shine dama a lissafin mu da muke equals to mutum zai samu $150 dollar kenan za mutum zai samu wannan kuma $115. Sannan sai kuma masu yin amfani da one lot, one lot mutum zai samu menene? Duk mutumin da ya amfani da one lot, bari ku ga abin da zai samu. Zai samu $1,500. So ku faɗa mu wane kalar investment zai samu. Weekly pips. Last week kenan ko? So.
So kun gani? Ok, so kun gani a gaban ku dai na yi shi domin ku gani, na rubuta. Dama is good na ringa faɗa abin da duk muka samu in total: 150 pips gained last week. Sannan 0.01 zai samu $15, 0.150 dollar, $150 kai. Sorry, na yi mistake a nan wajen, $150. Sannan wannan kuma zai samu $1,500. So this is the wato weekly abin da muka riga muka samu na wato abin nan. So duk wanda ya joining signal group ɗinmu is 30,000 naira. Insha Allah duk yanayin jarin da ka zo da shi, da yardar Ubangiji za ka yi doubling ɗinta, ka samu kuɗi masu yawa tare da bin wato ainihin signal ɗinmu. Kamar yadda kun gani da yake abin da na sa, kun ga a gaban idon ku wani ya shiga ya yi likes na wato yanayin abin da aka samu. So wannan shine abubuwan da duk ake samu dangane da wato weekly da komai da komai. So abin da ake faruwa shine na yi betting ɗin mutane cewa ko Turawa ba sa iya bada yanayin da nake bada signal ɗina, kuma my signal is very cheap. Kun gani, gashi na ƙara like. In ina yin abin da ba daidai ba, za a rinka yin likes ɗin da ba daidai ba. So duk abin da za ka yi wa jama'a, ka yi shi akan gaskiya, sannan kuma kar ka yi abin da mutane za su yi kuka da kai. Komai za ka yi shi, ka yi yadda mutane za su ƙaru, su ƙaru da ilimin, sannan kuma ya zama na ka sanya kuɗi ɗan kaɗan da za a iya yi. So 30,000 naira zai baka access to A to Z forex signal ɗina. A A to Z za ka koyi forex, za ka koyi menene forex, meye forex da duk wani abu da ya zama na cewa a addinance ka san shi, na riga na yi bayani wannan, kuma is free, wanda shi karan kanshi kawai shiga wannan a wajen ina ansan ₦30,000. So amma wannan za a baka signal na one month, sannan za ka samu access da mentorship, wato za ka samu access da membership ɗinmu. Membership ɗin kamar zan yi wani live haka, ku da kuke cikin membership ku za ku ringa ganin live ɗin da zan yi gabatar, da kuma yadda za ku ringa tambaya na ina amsa muku tambayoyinku. So duk wannan abin zai taimaka wa jama'a sosai da sosai wajen ganin cewa wato sun koya sun kuma iya yadda ake amfani da waɗannan abubuwa. So insha Allahu, kamar yadda na yi alkawari, ina son gina the largest community na Arewa, wanda da wuya ku ga an ƙara samun community akan wannan a forex industry gabaki ɗaya. Saboda idan muka gina wannan abin, hatta Turawa su fara shigowa cikin al'amuran namu saboda high accuracy ɗin da nake da shi. Wannan irin shine abin da ko investment ake, wato investors masu kamfaninnika dama suke buƙata, wanda zai iya bada consistent profit. In ba ku manta ba, a signal ɗina ina farawa from zero to five signals ko kuma from zero to four signals daily. In a week muna iya mu fitar da signal ɗin da ya kai kamar guda 10 ko guda biyar. In dai ya zama na cewa we are profitable signal za mu rinka bayarwa waɗanda su janyo mana samun wato nasara a wato wannan kasuwancin namu. So wannan shine a taƙaice bidiyon da ya kamata in yi muku dangane da wato yanayin da za mu ringa gabatar da dukkan waɗannan abubuwa na trading ɗinmu. Ga mai sha'awa, a koda yaushe ƙofa a buɗe take. Zai iya contacting ɗinmu ko da yaushe, akwai number na da nake display akan kowane kalan bidiyo. Da wannan number za ka tambaye ni a WhatsApp. A WhatsApp nake available. Idan ma kana son kai magana da ni ne, to ta WhatsApp za ka mun magana. Idan ka mun magana, insha Allahu zan yi responding ɗinka immediately. Sai ka faɗa min cewa you want to join the VIP. Insha Allahu then I will provide the payment details. Kana making payment, za ka shiga cikin signal group, za ka shiga cikin membership, sannan zan saka A to Z inda za ka kalli bidiyoyi ne A to Z akan magana, akan bayani akan forex zalla. Wato duk wannan bidiyon zai taimaka ma sosai da sosai ka zama da cewa ka iya forex, ka san me forex take, sannan kuma ka iya amfani da ka buɗe account da duk wasu abubuwa na trading ɗin wato ainihin kayayyakin forex. Sannan kuma abu na gaba da zan muku bayani shine ina da contact ɗina wato na wato Telegram, wanda kamar yadda kuke gani is already my account is verified. So only me shine zan za ku ga username ɗin da nake sawa a cikin description na wannan video ɗin. Da wannan username ɗin za ku ga my account is verified kamar yadda kuke gani like this. So wannan yana nuna muku da cewa idan kuka magana za ku ga wannan verification tag ɗin akan sunana, wanda in mun kun magana ma ta Telegram, yes, shi ɗin ne dai kuka magana. Ina fata an fahimta. So wannan shine taƙaice wato abubuwan da ya kamata mu tattauna dangane da ainihin wato yadda trading yake gabaki ɗaya. So ga duk wanda yake da sha'awa ko da yaushe zai iya yin contact ɗinmu, insha Allah zai abun nan. Sannan kuma ga masu tambaya akan physical, already na riga na muku bayani dangane da yadda physical ɗinmu zai tafi da dukkan abubuwan da ake buƙata idan mutum zai fara physical class da sauransu da komai da komai. So abu na gaba da zan muku albishir shine lalle ku sani cewa na yi wato passing prop firm da nake ce muku zan siya in space of 9 days. Na yi passing ɗin prop firm ɗina Na wato my forex fund da na siya, wanda kuma insha Allahu duk da na samu na yi withdrawal, I will let you know kusan cewa na yi withdrawal. Duk da dai cewa na yi ma wasu a baya passing na account ɗinsu, sun bibiya kuɗi na musu passing. So now wannan is my turn. So yanzu kuma tunda na dawo a kan abun, na dawo ina yin trading yanzu sosai da sosai. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa wato mun gina the largest wato community in the forex industry a arewa gabaki ɗaya. So insha Allah wannan abin zai taimake mu, kuma sannan zai sa mutane da dama su ƙara samun aikin yi, ya zama da cewa, so kamar yadda wani ke faɗa muku a koda yaushe, ita fa rayuwar nan ba mai iya cewa ga yanda za ka yi ko kuma ga abin da ya dace ka yi. Saboda menene? Kowa da kuke gani, kowa yana neman hanyar da zai samu ne ya tsira da rayuwar shi, ya tsira da mutuncin shi. So forex yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ni dai har yau har gobe ban ga wata kasuwanci da ta kai ta forex daɗi ba. Har yau gobe ban sani ko saboda ni na ɗan iya kasuwan ne ko da sauransu, but I didn't say I'm perfect, but alhamdulillah ina samu, ina gaining a kasuwan nan, saboda most of the time za ku ga cewa ina withdrawing ɗin kuɗi ne a koda yaushe da na trade. Sannan kuma ni mutum ne that I'm not a greediness. A koda yaushe nakan know, I know how much I can risk, I know how much I will gain. So a koda yaushe ina ƙoƙarin ga cewa a rana ko 10,000 na samu a cikin investment ɗin da ya kai dala naira 200,000, in zan samu 10,000 a cikin wannan kuɗin, I'm happy with it. Saboda menene? In ka duba physical business ɗin, ba kowane kalan business za ka je ka sa 200,000 ba sannan ta dinga baka ₦10,000 a rana. Kai 5,000 ma wani lokacin ba za ka iya samu ba. 2,000 ne, masu 2,000, 3,000 su ne suke tsira da irin waɗannan business ɗin. Saboda in akwai business da kowa zai iya sa 200,000 ya dinga samun 10,000, kowa zai iya invest a kan irin wannan business. So yawanci irin waɗannan business, za ku ga business ne waɗanda idan ka sa kuɗin ka yau, gobe jibi za a gudun ma da kuɗaɗen ku. Za ku ga cewa na online investment irin waɗannan kuma your money is not safe. Amma a wannan fa ka sa wa broker ne, za ka yi withdraw ɗin profits ɗinka immediately, at that very day you get alert from your bank account. So duk waɗannan abubuwa su ne abubuwan da muke kira da skills. Abubuwa ne waɗanda suke a jikinka ka iya, ba wai kamar investment ba. Investment idan ka je ka sa is not your skill, kana amfani da abun wani, kuma ba wai kana amfani da skill ɗin da kai ka iya ba. A'a, amma forex you are the one that will perform the action. Kai za ka yi performing action ɗin nan, kai za ka faɗi ga yanayin da kake so ka yi abun nan, kuma sai ga abin ya tafi daidai a yanda kake buƙatan shi. So waɗannan abubuwa su muke kira da wato skill, wato wannan su muke kira da aiki na kamar hannu ko da sauransu. Saboda menene? As a trader kamar ka riƙe wani aiki ne na hannu wanda profitable ne, wanda kasuwar forex ɗin ana yin, an yi ta sama da shekara 50, still kuma nan gaba za a ƙara yin sama da shekara 100 ana yin ta. So the only thing shine ka koya ka iya, sannan kuma ya zama da cewa ka san me kake a kasuwar, ya zama da cewa kuma kana making withdrawal daily, kuma sannan iyawanka ita za ta sa ka zama da cewa ka ɗauke wa kanka da talaucin da kake fama da shi. Mutane da dama sukan tambaye ni wane irin capital za a iya shigo da shi. Investment ɗinka ya kai ₦200,000, in sha Allahu kana ka doshi, kuma ka doshi kusan dala ɗari nawa kenan, 200. So muna ba da 50 pips stop loss, 50 pips take profit. In ka sa 0.01, idan kana da $200 per trade you will make $10. Idan kuɗinka ya kai 200,000, per trade you make at least $15. $15 ɗin kusan ₦12,000 ne. Haka za ka ringa samun ta per trade. Let's say mun yi trade ɗin da ya kai guda nawa a wata. A ce mun yi trading kamar guda 10, a ce kamar mun yi trading kamar guda 16. To 12,000, a ce wasu ma sun faffaɗi da sauransu, an yi winning guda 14. Kun gane? Sai ku ce times 12. Kaga kana da 168,000 naira kenan. 168,000 naira, mutum ya manta da shi, ka yi investment nawa ka sa? Tunda kana samun 12,000, sai muka ce times 12. Kun gani? 144,000 naira. In muka ce times 12 ma kawai. Kuma kana da 144,000 naira, ka faɗa mun wani irin aikin gwamnati za ka je ka yi ana baka irin waɗannan kuɗin da kuma investment ɗin kuɗin ka ne. Kun ga to ɗan kaɗan, kun ga ai haka lissafin yake. Ba wai ka zo kana neman kasa 200,000 sannan wai ka ce kai dole ka samu 30,000, sai ka samu 20,000 daily. Mai gida, me yasa za ka yi irin waɗannan abubuwa? Ita forex komai ɗan lissafi ne. You have to know your risks, you have to know your reward. Duk waɗannan abubuwan sai ka san su sannan za ka iya gina wato trading ɗin. Sai ka san sannan za ka zama professional trader. Sai ka san sannan za ka bi duk wani salo da ake bi domin a zama wato professional traders. So dukkan waɗannan abubuwa su nake teaching, su nake koya wa jama'a, kuma su nake nusar da mutane akan abubuwan da za su zama suna zaune zuwa ga ƙashin kansu. Insha Allah nan zan dakata. A koda yaushe kada ku manta ku yi subscribing na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan waɗansu abubuwa da za mu ɗora. Trading, happy trading. Bye bye.